الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan watan mu ne wani? Yau 2 ga wata ne? To, yau 2 ga watan wato Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446 da 47, wadda ya daidai da wato ainihin yau 24 ko? 24 ga watan 10 miladiya 2025. To yau hudubar mu akan alamomin tashin kiyama ne. Ko shakka babu, in ba a ce maka kiyama ta yi kusan tsayawa ba, to kai ya kamata ka yi tunanin haka. Saboda ita kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamominta. Wata rana mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffan ɗan adam. Ya zo ya same shi, suka tattauna, ya yi tambayoyi wa manzon Allah. Manzon Allah ya ba shi amsa. Daga cikin tambayan da yawa manzon Allah, ya tambaye shi, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Sai manzon Allah ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'a. Mai tambaya bai fi, wato mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Shi wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sani ba, ma'ana da mai tambayan da wanda ake tambayansa duk ba su san tashin kiyama ba. Kuma dama haka Allah ya faɗa, yas'aluka an-nasu 'ani sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah. Suna tambayan ka dangane da tashin kiyama yaushe ne, ka ce musu iliminta yana gun Allah ta'ala. To a nan ya gwada babu wanda ya san tashin kiyama yaushe ne za a yi, Allah ya ɓoye ta. Mala'iku ba su san tashin kiyama ba, annabawa ba su san tashin kiyama ba, mu ma ba mu san ranar tashin kiyama ba, dabbobi ma ba su san tashin kiyama ba. Duk duniya ba wani halittan da ya san tashin kiyama sai Allah. To da haka sai manzo Allah ya ce ba wanda ya sani. To sai mala'ikan ya ce to gaya min alamominta. To shine manzo Allah ya ce daga cikin alamominta an talidal amatu rabbatiha, shine kaga ya ta haifi uwar gijiyarta, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. To magana abin da ake nufi shine ka haifi abin da yafi ƙarfinka, ka haifi abin da kai ka haifa amma ba kai saka juya shi ba, sai dai ya juya ka. Wannan alama ne na tashin kiyama. Ina ga ko shakka babu wannan, ai an riga an zo, ko ba zo ba? An zo gun. Da yawan iyaye yanzu ba su isa su ce gabar wai 'ya'yansu ba, in 'ya'yan ba su yi niyya ba yamma da su yi. Kuma ko yayi za ka yi wannan yaron inda ka ce a yi gabar sai ya yi yamma. Wannan duk alama ne na tashin kiyama. Mun sani cewa maza ma a da, ballantana mata, idan ka taso kana neman aure sai ka samu babanka ya ashe ya riga ya yi alkawari wance da aka aura yar gidan wane. To duk inda da ka yi sai ko mutuwa da ka yi, wacce kake neman ta koya kake son ta sai kun rabu. Sai ka dawo ka yi da'a wa babanka ka auri wanda ya ce ita da ka aura. Kana so ba ka so sai ka aure ta. Ina fata mun fahimta. Da Allah ina 'yan agajin nan, wayannan na wajen nan suna ɗan damu. Na'am, ana fahimta? Ko kana so ko ba ka so, to sai ka aure ta. Me yasa? Saboda a da ‘ya'ya suna biyayya wa iyaye, amma yanzu alaman tashin kiyama ne ‘ya'yaye su suke juya iyaye, iyaye ba su suke juya ‘ya'yaye ba. Wannan duk alama ne na tashin kiyama.
Da a da mace bata san mijin da za ta aura ba. Ko ka je nema sai ubanta ya ce na yi alkawari ma wani, wani da ta aura, da su haɗa auren zumunci ko an kama. To shikenan, ko ka je ko kai waye ba da aurar maka ba. To ita za ta dinga jin labarin ai wani dai aure ta, wani dai aure ta, amma ba ta san shi ba. Sai ran da aka kunsa ta aka kai ta ɗakin auren tukunna, sai ta dinga satan kallo tana ganin ina mijin, ina mijin. Daga nan ne za ta fahimta yanzu wannan shine mijin nawa. Amma in ban da wannan ranar ba ta san shi ba. Me yasa? Saboda ƴaƴaye suna yin biyayya wa iyayensu. Amma a yanzu ba wanda ya isa ya ce wai yanzu zai juya ɗansa 100%, sai dai ɗan ya juya shi, sai kaɗan cikin bayin Allah. Da yawa ba wanda ya isa ya juya ‘ya'yansa. Sai ga uba yana son ya zantar da abu da shi da ɗansa, amma baya iya yi, sai kaga yana neman haɗin kan ɗan ne, yana neman haɗin kan yaron ne tukunna, saboda kar a zo a ci wato a samu akasi. Ina fata mun fahimta. Sannan ku duba kisan Maryam alaihi salatu wassalam. Lokacin da ta ɗauki cikin, wato mamanta ta ɗauki cikinta, Hannatu, ita ce kakan Annabi Isa. Da ta ɗauki cikin Maryam, sai ta ce, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Ta ce, ya Allah, na yi bakancan wannan ɗan nawa, ta zata ɗa namiji ne, zan tura shi Baitul Maqdis ya je ya dinga shara, ya dinga aikinka. Ta yi alwashi. Kaga kafin ta haifa ta ɗauki wannan alkawarin, ɗan da da ta haifa ga abin da zai yi. Kuma da ta haihu sai aka samu ‘ya ta mace. Shine Allah ya ce, ta ce walaisa dhakaru kal untha, namiji ba kamar mace ba. Na yi tsammani namiji ne ya Allah, kuma sai ka bani ta mace. Alwashi ta yi, bakance ta yi da Allah, ya Allah, in ɗan nan ya fito na ciki na zan kai shi Baitul Maqdis ya je ta aikin alheri. To sai kuma aka samu akasi, sai ta haifi ‘ya ta mace. To aihuwan ‘ya ta macen nan da ta yi, yarinyar nan da ta taso, gyatumar Annabi Isa, Maryam, da ta taso sai ta ji labarin mahaifiyarta ta rasu, amma kuma ga alwashin da ta ci, ta tsammanin ɗan namiji ne, to sai aka samu ‘ya ta mace ce. Da haka sai ta ce, to ni sai na cikkata alkawarin da mamana ta yi, ta ce dan je in yi aiki a wannan waje, sai Allah ya yi ni kuma ta mace. To har yanzu ni ‘yarta ce, ba ta duniya, sai na cika alkawarin da mamana ta faɗa. Shine a lokacin Annabi Zakariya ya ɗauki Maryam ya kai ta har Baitul Maqdis, Jerusalem. Ta je tana shara a wajen, tana zuba ruwa, tana aikin alheri. An fahimta? To kun ga da ‘ya'ya suna biyayyen iyaye, ba ta haɗu da mamanta ba, ta ji labarin mamanta ga abin da ta faɗa, amma kuma ita ba namiji ba ne, tana da uzuri gun Allah, an kau da wannan, amma sai da ta je ta cikkata alkawarin da gyatumarta ta ɗauka. Da kun ga ‘ya'ya suke biyayyen iyaye a da, kaga alaman tashin kiyama ne ‘ya'yaye su zo su juya iyaye. Daga cikin alaman wa an taral huffata alata ri'a sha yatatawaluna fil bunyan, kaga an samu wato ‘yan ƙauye wayanda suke tafiya tsirara. Kun san mutanen da sukan fito ne gaba suke rufewa. Sirkinka duk inda ka kai ga kunyansa ya ga ɗuwayyanka, ya ga muriyarka. Tsirara suke tafiya. Annabi ya yi aiki. Dan zan zo sallah ina gaya maka fata da ka saka ka rufe azzakarinka, duwawunka kowa na kallo. To kaga Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su haka rayuwan take. Sirki ya ganka, kai ma ka gan shi. Gaban ne kawai ake toshewa. Manzo Allah ya ce idan ka ga waɗannan mutane da suke jeji, ‘yan kan dutse, masu tafiya ba takalmi, masu kiwon dabbobi, kaskantattu, wanda a lokacin manzo Allah in ka ce su dawo cikin gari ba za su dawo ba, in ka ce su bar wannan shigan ba za su bari ba, jejin ne ya fi musu, in ka ce su dawo ba za su dawo ba. To lokacin da kaga sun yarda su dawo cikin gari kuma suka yarda suka dawo gari din, suka zo suna manya-manyan gine-gine, suka kyamaci wancan wajen, manzo Allah ya ce to alama ne tashin kiyama. To ga ƴan ƙauyen duk sun cika gari, su ne ma shugabanninku. Duk alama ne na tashin kiyama. Samun gine-gine ta yi yawa duk alama ne na tashin kiyama.
Daga cikin alamomin tashin kiyama, manzon Allah ya ce shine bayyanan Dujjal. Dujjal zai fito. Manzon Allah ya ce zai fito a matsayinsa zai ce shi Allah ne. Kuma manzon Allah ya ce kafiri ne shi, amma Allah ya ba shi wasu dama don ya yi talala wa waɗanda ba su da imani, in sun afka ya rage nasu. Zai fito a goshinsa an rubuta kafun, fa'un, ra'un. An gane? Zai zo kuma da idanunsa wato yankwananniya. Sannan duk manzo Allah ya faɗi siffansa. Idan ya zo kuma zai ce shi Allah ne. Zai ce sama ta yi ruwa, sai ta yi. Zai ce ta dakata da ruwan, sai ruwa ya tsaya. Zai je kabari, zai je ce tashi, sai na kabarin ya tashi. Sai ya tambaya ya ce ni waye? Sai na kabarin ya ce in kafiri ne kai ka mutu, fasiki, fajiri, kana tashi ka ce kai Allah ne. Sai ce to kuma ka kwanta. Ruɗaɗɗu sai su yadda. In kai mumini ne, in ya ce tashi, kana tashi, zai ce ni waye? Sai ka ce kai kafiri ne, Dajjal ne, kuma gashi a goshinka an rubuta kafiri, shine kafin fa'un ra'un, kafiri. Ba mai gane wannan karatun kuma sai mumini. Allah ya sa mu gane. Manzo Allah ya ce zai zo da wannan allantaka din, zai ruɗu wawaye su bi shi. Duk wannan alama ne tashin kiyama. Kai, manzo Allah ya ce yana daga cikin alamomin tashin kiyama bayyanan Yajuju da Majuju. Bayyanan Yajuju da Majuju za su fito da manya-manyan babanan kunnuwa. Wayannan Yajuju da Majuju duk yana daga ciki. Daga cikin alamomin tashin kiyama, manzon Allah ya faɗa, shine fitowar rana daga inda take faɗuwa. Mun sani ga al'ada rana tana fitowa ta nan baya ne, to sai ka samu ta fito ta nan inda ta faɗo. Manzo Allah ya ce akwai lokacin da da a samu rana kafin ta fito, manzo Allah ya ce sai ta je ta yi sujada gaban Allah, Allah in ya mata izini ta ce ta fito. To ta inda take fitowa ta nan ne. To akwai lokacin da da ta je ta roki Allah izini in fito, sai Allah ya ce ki fito, amma ba ta inda kike fitowa ba, ki fito ta inda kike faɗuwa. To sai rana ta fito ta yamma. Wallahi wata rana sai kaga rana ta fito ta wajen. Alama ne na tashin kiyama. Daga cikin kuma lokacin da ta fito din an rufe kofan tuba. Kaji wani musiba. Domin kofan tuba ta nan take. To da rana ta fito, manzo Allah ya ce an riga an rufe, ba tuba kuma. To shi yasa manzo Allah ya ce kai ƙoƙari ka dinga tuba tun kafin rana ta fito ta inda take faɗuwa. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama bayyanan kaɗe-kaɗe. Haka annabi ya faɗa. Bayyanan mene? Kaɗe-kaɗe. Wastihlaliha, da kuma halatta ta. Kiɗa da ka sani a halatta ta. Duk wannan alama ne daga cikin alamomin tashin kiyama. Idan ta fito, in ta zo nan duk alama ne. Kaga wannan kiɗe-kiɗen da ake yi, wallahi dukkan alamomin tashin kiyama. A keke napep kiɗa, a moto kiɗa, a gida kiɗa, a kan hanya kiɗa. Mutum ma daga gayunmun nan ya je ya ɗauki wani abu ya rataye a kunnensa, na ga wani ya ɗauki wani ƙaton abu ya saka, yana tafiya, yana dancing, ya zama hukaci bai sani ba. Kawai na ji shi yana ye ye kulshe kulshe, ye ye kulshe kulshe, shi kaɗansa. Yana ce kai, me ma'anan kulshe kulshen nan ne kan? Ya ce me kake faɗa ne malam? Na ce cire. Sai da ya cire tukunna. Na ce na ji kana ye ye kulshe kulshe, me ma'anansa? Ya ce waƙa ne ta yi daɗi, an zo wani waje ne, tafiya yake fa yana jin waƙan yana haka, sai da aka zo wani waje ne mai daɗi, an yi kulshe kulshe a wajen, shine ya tsaya ya haka, ye ye kulshe kulshe ye. Shine tambaye shi me ma'anan kulshe kulshe, wallahi bai sani ba. Kulshe kulshe, to kulshe kulshen nan yaran wane ne? Oho. To yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Ga sunan a 'yan gayu, rayuwa ba ta karewa sai da kiɗa. To a kiyaye wannan kiɗa in kana jinta.
Wallahi abinda nake maka jin tsoro mutuwa. Dan mutuwa in ta mutsini mutum, abinda ya kwanta maka a makwarkwaɗan zuciyarka shi zaka faɗa. Shi zaka zo kana faɗa. Shi zaka faɗa. Abinda ka saba da shi zaka mutu. Haka mu yi ƙoƙari mu yawaita jin Ƙur'ani, mu yawaita la ilaha illallah. In kana son ka gane za ka mutu da kalman shahada, shine ka tsaya ka gani in ka suma, ka tambaye mutane lokacin da ka farfado, don Allah da me ka farka, da ka suma ka yi sumbatu, me ka faɗa? Idan ka suma, dama kuna da matanka da kuke soyayya, ya ka dinga cewa "Rakiya, Rakiya." To an gaya maka kalman shahadan kan ka zo mutuwa Rakiya ne, sai ka rage kaunanta, ka fi kaunan Allah ko? Yawwa. In ka zo mutuwa sai a gaya maka kayi ta ambatan me yake da suna waƙe, to wallahi da shi zaka mutu, shine kalmar shahadanka. To haka yana da kyau mu yawaita ambaton Allah, a yawaita yin abubuwa masu kyau. Daga cikin alamomin tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shine fitan wata dabba wanda za ta zo tukallimuhum annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wata dabba da ta fito tana magana wa mutane cewa mutane ba su yi imani da Allah ba. Kuma manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai an ɗauke ilimi. Duk yana daga cikin alaman tashin kiyama, ɗaukewan ilimi, ya zama ba masu karantarwan sai jahilai, su ɓata su ɓatar, su ba da fatawa ba ilimi, su kansu ba su yi karatu a gun malamai ba, ba ƙur'ani ba su santa ba, ba hadisan manzon Allah ba su santa ba, babu balaga, babu nahawu, babu sarfu, babu ilmomi da ake da su ake gadara na malantan nan ba su santa ba. Kawai sun ɗosa na duwawunsu sun zama malamai ƙarfi da yaji, ba su san komai ba, ba su yi karatu a gaban malamai ba. Balle yanzu zamanin online, daga nesa sai a baka takarda, certificate, a waya kake karatu. Teach yourself, ka karantar da kanka. Wanda mu kuma mun riga mun san cewa al'ilmu yu'khadhu min afwahi ulama la fi butunil kutub. Ilimi ana karɓansa ne a bakin malamai, a gaban malamai, ba a cikin littafi ba. Bature ne yake cewa "Teach yourself." An gane? Karantar da kanka, allim nafsak. To babu wannan a cikin addini. In kuma wannan akwai shi a cikin addini, to addini ya ɓaci. Kuma a yanzu irin waɗannan yaran su suka yi ta birkita addini, su zagi wanda suke so saboda ba su da malamai, su ci mutuncin wanda suke so saboda ba su da malamai. Yanzu dan baka misali, ni ina da iyaye, ina da malamai, ina da masu hana ni, ina da masu sa ni. Ba haka ba ne? Amma akwai yara-yara da yanzu suke ta'addanci a social media, ba su da malaman da za su hana su, kuma ba su je gaban malamai sun yi karatu ba, shi yasa ba su san darajar malaman ba, shi yasa suke cin mutuncin kowa, shi yasa suke cin mutuncin wanda suka so. Yanzu ka duba wani musiba da muka samu yanzu, dubi Professor Rijiyar Lemo, ka buɗu baki ka zage shi, ka zagi littafin shi, ka yi condemning ɗin shi don neman suna. Kana jin masu wannan ɗabi'a inda sun yi karatun da gaske a gun malamai, ai da kamata su san darajar malamai, ba za su musu haka ba. To duk wanda bai je ya zauna yayi gogayya a zaure yayi karatu ba, ya je yayi haya Islamic, ya je yayi karatu online, bai san darajar malamai ba, bai ma san wani malami ya koyar da shi ba, in karatun online ne, wannan malami ne? Ai ba malami ba ne, maɓarnaci ne. Fassara da ga yara ba su iya ba, jan baƙin ba su iya ba, karantawan bai samu ba, ta yaya fassara da ya faru? Kuma ga wa'anda su fassaran daidai ne, karantawan daidai ne, kuma ka yi condemning ɗinsu. Wannan musiba Allah ya kawo mana ta. Don haka yana daga cikin alaman tashin kiyama ɗauke ilimi, sai a bar jahilai ta hanyar mutuwa, malamai su mutu su bar jahilai, su ɓata su ɓatar.
Duk yana daga cikin musiba. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama yawaitan mata, duk Annabi ya faɗa. Har sai an samu mutum yana tare da mata da yake kulawa da su sama da mata 50 a ƙarƙashinsa. Allah kar ka gwada mana lokacin. Ka tara wannan ta aihu cikin shege, wannan kuma ta ɗauki cikin shege, wannan ka tare ta, wannan ta zille. Gashi nan ka rasa inda za a yi, ka aurar da wancan, wancan sun fito, ka aurar da 20, 20 su fito, 10 suna shirin tafiya, wannan sun tafi, wannan sun dawo. Bala'i dai kala kala, mata su yawaita. Kuma in kun lura yanzu mun zo, mata sun yi yawa, in ya but wancan ta naƙuda ta aihu, mace haka haka, duk aihuwan mata ne. Ko makarantar mu mata su suka fi cika mana. Ko ina in ka tafi kasuwa warin mata, ni ko lungu na shiga bana jin ɗoyin maza, ɗoyin mata na fi ji, saboda mata su suke da yawa. In kun lura da inda ake yi mata suna da tsada, ai kun san wannan. Shine da ka je ka samu mutum yana aihuwa sai ka ji wani ya ce na kama ɗana, wani ya ce na kama wa kaina. To sai a yi alkawari. Da ne za ka ga mace ita kaɗanta samarikanta guda 20, kowa ya zo iya so, kowa yana so, ba haka ba ne? Amma a yanzu eh ka darje, sai ga mace galleliya ga hanci kan ita ta yi kanta, sai ka ce kai baki ba, jiki kanki kamar na inyamurai. Ka sake duba wannan, ka zaga, haka ma ka zama mai ruwan idanu. Amma da matan tsada suke da shi, shi yasa ba a shikan aure a da. Amma yanzu shikan aure akai akai, saboda ka sake yanzu ka sake aurewa, ga sunan aka kan hanya rututu. Wannan yana daga cikin duk alamomi na tashin kiyama, wallahi yawaitan mata. Kai, manzo Allah ya ce yana daga cikin alamomin tashin kiyama bayyanan zina, zina yayi yawa. Bayyanan zina, zina yayi yawa. Manzo Allah ya faɗa, duk alama ne na tashin kiyama. Kaga zina ta yi yawa, zina ta yi yawa, duk alama ne na tashin kiyama. Duk wannan shine. Kuma mun zo lokacin wanda sai ka samu zinan ta bayyana a fili ƙara-ƙara. Yanzu musibar da muka samu kanmu a kansa shine matan aure, musamman waɗanda suke da mata ba sa tsaro. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Ga wannan test da ake ta yi ɗin nan wanda ta zo, a je a gane ɗanka ne ko ba ‘yanka ba ne. Me sunan test ɗin ne? Eh? DNA. Wallahi ana ta samun mata suna ta aihuwa, ashe ‘ya'yan ba namu ba ne, ba nasu ba ne. To ai ni dinnawa ne. Yawwa. Ko ba haka ba ne? Yawwa, dinnawa ne. To yanzu binciken da ake ta yi sai ana ta samun wannan. Kana ga kaman ɗa naka ne, sai a je a samu ba naka ba ne. Wannan duk alamomi ne na tashin kiyama. Kuma manzon Allah ya yi magana akan cutar HIV ma. Ya ce zinan ba za ta bayyana ba, a sa'an nan sai an samu wani cutan da sai ta yi ta kashe mutane. Kaga cutan zina ne. Kaga da an samu cutan zina wanda ake ce mata antukuriya. Ita antukuriya duk wannan ni ban sani ba, labari na jini ma. To amma bari in gaya maka, antukuriya wata cuta ce wadda wannan cutan, ita antukuriya wata cuta ce in mutum ya je yi zina sai ta makale masa a mara, sai ta zo ta ɓula maransa. A kurkuku wani tsoho ya dinga gaya mu, ya ce wannan tsofi sun san wannan, sai ta ɓula mara, shikenan in ta ɓula mara shikenan ka mutu kenan. Antukuriya, an gane akwai wannan cutan. Ita ma ta zo ta yi ta kakkashe mutane. Bayan ta aka samu kundumau, ita kuma gutsura kan azzakari take yi. Kowa ya sani, sai ka je bola, sai ka je kai ta ganin kan azzakarin mutane duk ya gugundule. Ka san lokacin? Duk ba mu sani ba. Amma wayannan tsofin sun sani. Wata cuta ce, duk ta zina ce. Akwai wani cuta bayan ita da ta fito, ita kuma mun santa, gonorrhea. Bayan ta ta zo. Duk wannan cutan zina ne, kuma ba maganin su. Bayan ta sai aka samu HIV AIDS. To ita ma ta zo ta yi ta kakkashe mutane. To bayan ta yanzu ga cutan hanta, ita kuma danshi take buƙata. In ka tsira da wa'yancan, to ita ga cutan hanta. Je ka yi zinan, za ka je ka kwaso cutan hanta, ta kashe ka, ta babbaka ka, ta gama da kai. Ita bala'inta ma ya fi na HIV ɗin. Duk an samu wannan, duk matsala ce na zina. Wallahi duk manzo Allah ya faɗa. Da yawan mutuwa akai akai Annabi ya faɗa, kafin kiyama ta tsaya sai an samu wannan. To ga uwa uba wanda za ku lura.
Shekara 30 baya da yanzu, ka yi tunani, kwanaki suna gudu haka? Ni kan juma'an nan yanzu ina sauka mimbari fa, jibi ne nake ganin sake hawa. Ba kwa lura ne? Alama ne na tashin kiyama. Duk alama ne na tashin kiyama. In baka lura, wallahi da ka mutu ba tsari, wanda ka shirya. Da haka ina gwada mana wannan dukka, kai alamomin tashin kiyama suna nan da yawa, ba za mu iya ƙirga su ba. Da akwai time ɗin da manzon Allah da asuba aka idar da sallah ya zauna a mimbar ya dinga bayani akan alamomin tashin kiyama. Sahabbai suka ce manzon Allah wuni yana bayani, mun haddace wanda muka haddace, mun manta wanda muka manta. Duk alama ne na tashin kiyama. Kuma yanzu haka muna cikin sa, charku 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 charku. Da ɗaukewan kunya, ka zama baka da kunya, da bayyanan abubuwa kala kala ga sunan, bayyanan fitina, da yawaita kisa, kashe kashe, kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu wannan. Kuma duk kiyaman ta zo dar kai ɗauke imani a zukatan mutane. Yanzu mutum ne zai kalli idanunka ku yi magana, in kun yi magana kuma ranar rikici in ta zo ya kalli idanunka ya ce ƙarya ne, ya ce ƙarya ne. Ya sa mun yi wani zama, sai aka yi wani abu irin wannan kwatankwacin wannan, wanda aka yi da shi din, sai wancan din ya juya ya ce ƙarya ne, ya ce ba lokaci ka ya ce ƙarya ne. Sai wannan din ya kama kuka, na ce bar kuka, alama ne na tashin kiyama. Na me kuka? Kai karatu ka gane alama ne tashin kiyama. Kuma ba za ta tsaya ba sai akan tsinannu la'anannu fajirarru, akan su za ta tsaya. Allah ya sa kar muna ciki. Amma gwargwadon kiyaman kusantowanta, gwargwadon yadda mutane za su dinga kama da mutanen zamanin. Ai gwargwadon kusantowan tashin kiyama, gwargwadon yadda mutane suka manta Allah, gwargwadon yadda suka riƙe duniya suka saki Allah, sai kiyaman ta tashi a kansu. Ba ka ga mutane makaryata ne yanzu? Ba ga mutane ‘yancin amana ne yanzu? Ba ga mutane ba sa tsoron Allah? Na'am. Duk abin da ka gani ake yi ɗin nan duk alama ne na tashin kiyama, alamu ne duk na tashin kiyama. Bushewan zuciya alama ne na tashin kiyama, cin amana alama ne na tashin kiyama. Ka ga mutum kwata-kwata baya tsoron kwanciyan kabari alama ne na tashin kiyama. Ka ga mutum akwai tashin kiyama, wallahi baya tsoronta, akwai aljanna baya kwaɗayinta, akwai wuta baya tsoronta, shi yana jiran a je dai lahira ɗin kamar zai ba da cin hanci wa Allah ne kare shiga. Duk wani alama ne tashin kiyama. Kuɗi, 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 san dukiya, san duniya, duk alama ne tashin kiyama. Akan kuɗi mutum sai ya kashe ka, akan kuɗi sai mutum ya kulla gaba da kai. Kai, akwai mutanen da sun kulla gaba da ni saboda kuɗi. Kai, akwai mutanen da sun zo masallacin nan, su damuwarsu nan ta zama mana sana'a, mu dinga zuwa muna samun kuɗi, ƙofar gidan Alhaji wane, ƙofar gidan Alhaji wane. Nace ƙofar gidan aka kawo min wai sunan wani wai manaja ne nan, ka je ka ce manaja ya ci ubansa, ba zan je ba. In je ƙofar gidansa matansa ta ce wai ni na zo Alhaji na bacci, na zo karɓan kuɗin masallaci ko? Na ce ni ne nake kashe kuɗi wa masallacin. In da ka bayar ka bayar, in ba za ka bayar ba, abin da ka ƙi ɗin da a yi. Sai suka koma suna gaba da ni. Na ƙi a nemi kuɗi da masallaci. Eh, na ƙi. Ba da a yi ba kuma in ka isa ka zo ka sa a yi. Mu nan kowa da ni da almajirai na, mu yi karatu ne, mu tashi mu je wajen sana'ar mu. Muna kasuwanci, muna aikin gwamnati. Shikenan. Amma kar ka yadda ka mai da wajen addini ta zamanto wajen sana'arka. Wannan wasu kan suna yin haka, mu ba ma yi. Mu je mu yi sana'a ne ma mu zo mu haɗa kuɗi mu biya. Yanzu wannan datan duk almajirai na su suke haɗa kuɗin su saka datan. Ba sana'ansu ba ne? Ba wai mu je muna nemo da mu gina masallaci daga nan mu gina masallata ba. Mu ba ma yi. Akan kuɗi fa mutum sai ga ya kulle ka, ya maka sharri, ya maka makirci, ya ɓata maka suna akan kuɗi. Wani in ya kalle ni, wani ma da ya kalle ni sai ya haɗe wata muguwar yawo ya ce ɗan iskan malami. Aka bar labari na ce ni ba ɗan iskan malami ba ne, shi shi ne da wannan sunan. Duniya duk alama ne tashin kyama, san duniya, san duniya, har da addini ma, wanda mai alar ya ce aklu biddin, ci da addini haramun ne. To Allah ya shiryar da su. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إن الساعة حق كما قال الله عز وجل، آتية لا ريب فيها، لا ريب في قيام الساعة، لا يعلمها إلا الله، حتى النبيين وحتى الملائكة ومن بعدهم لا يعلم متى تقوم الساعة. ولكن الساعة لها علامات، منها علامات كبرى وعلامات صغرى. والعلامات الصغرى تحدثت عنها الآن في لغتنا، وأما علامات الكبرى فهي انشقاق القمر وخسوف القمر واجتماعها واجتماع الأنهار، وهذه علامات كبرى التي تحدث في آخر الزمان وفي آخر الدنيا وفي انتهاء الدنيا. تحدث علامات كبرى، يخرج ياجوج ومأجوج وتخرج الدابة تكلم الناس. هذه من علامات الساعة. انتبهوا أيها الجماعة بعلامات صغرى التي تحدث يوما بعد يوم. ما زالت الأيام تأتينا بأحداث جديدة، بأحداث جديد من علامات الساعة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم من أن علامات الساعة كذا وكذا وكذا وكذا. انتبهوا لتكون لنا موعظة، لتكون لنا عظة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا لله قانتين.